Mata sai guzurin ya kare, ba ma isa Chadi ba. Haka ake yin tafiyar. To kaddara irin wannan. So shi yasa a first industrial revolution ne ma fa aka fara yin steam power ko steam engine. Shine a yi inji da zai riƙa motsi ya riƙa matsar da kai daga wuri zuwa wuri. Shine aka samu steam engine a first industrial revolution around 1787. Shine aka yi na farko. Shine aka fara samun ma a ɗanyi inji da zai riƙa juyawa ya rage wa mutum tafiya da kafa a ɗauke shi. Sannan transatlantic flight na farko da aka yi 1919 aka yi shi. Shi kuma a early stage na ainihin third industrial revolution shine aka samu jirgi da ya tashi daga Canada, wani gari mai suna Newfoundland, ya je zuwa Ireland, wato ya fito daga ɓangaren America ya ƙetara Atlantic Ocean ya je Europe. A wannan tafiyar duka bai wuce kilomita 3,300 ba, ma ko a lokacin jirgin sanda awa 19. Tafiyar bai kai daga nan zuwa Jidda ba, kuma direct ne, amma 19 hours. To har muka zo yanzu fourth industrial revolution zuwa 2023, only last year, shine jirgi zai iya tashi daga New York ya taho London a cikin awa 8. British Air an samu wanda a cikin awa 6 ma ya yi tafiyar kaman kilomita dubu, misali a ce kaman minimum zuwa Europe zai kai kaman wajen 6,000 kilometers, wani wuri har zuwa gaba da haka. To shi ma wannan shine aka samu jirgi yana iya yi in 5 to 6 hours. Mu ga yadda Allah yake ta sauwaƙe mana tafiyar a yanzu. Wannan fa tafiya a da irin na shekaru ne ake magana. Yanzu December 2022 na je America, na je Starlink lokacin da muke magana da su na kawo SpaceX, na lokacin kawo Starlink Nigeria. Ina zama da vice president ɗinsu, yana bayanin cewa suna kera wani jirgi yanzu da suke ƙoƙarin tafiya tun daga America har zuwa London a yi ta a cikin minti 29. Shine jirgin zai riƙa tafiyan kaban a minti 5 zai yi kilomita 1,000. Mai yiwa ka ce kamar daga Lagos zuwa Maiduguri in 5 to 6 minutes sai kai ka, minti 5 zuwa 6. Yanzu kuna jin tsoro, in aka yi shi nan gaba shekara 20 an manta, sai a ce shi ake nema. Shi technology dama a farkonsa kowa na tsoro, amma daga an shiga kuma shikenan kowa sai ya sake. Wai ya tabbatar muku da takifin shiga jirgin kenan. Kaga dai jirgin da zai fito daga Maiduguri zuwa Lagos a minti 5 ko 6, in ya daɗe minti 7, daga can zuwa can, ai ka san aka samu jarabawan hatsari sai abin da Allah ya yi. Kai ka sani, ai kai ka sani shi ai shigansan shine asalin taron aradu da ka da Bahaushe yake faɗa. Yayi waccan jumlar babu asalin taron aradu da ka, amma asalin original taron aradu da ka, ka shiga jirgi daga Lagos zuwa Maiduguri a minti 6 zai kai ka. Ai shine asalin taron aradu da me da kaɗin kenan na asali. Yanzu shine target ɗinsu kuma suna aiki a kansa. A minti 29 tun daga New York fa zai ɗauko ka har London. Kaga sama da kilomita 5,000 fa, 5,500 da 'yan kai. Wannan shine in ka bi shortest route ɗin kenan, amma a 29 minutes. Most probably inda hold up mun tashi a kato daga nan wurin Wuse 2, in akwai hold up ba za ma ka je Kado ba ko kuma ka isa zuwa Gwarinpa a wannan lokacin. To jirgin ya tashi tun daga America ya je Ingila. Wato abin da ake nufi shine ya tashi daga Najeriya har ya je shi Jidda, ya sauka a minti nawa kenan zai sauka wurin? Daga nan zai je Jidda a cikin in ya daɗe minti 19 ko 20, daga nan har zuwa Jidda. Allah shi samu wanye lafiya. Don haka Allahumma hawwil lana safarana hadha, duk ya shiga cikin addu'ar Allah ka sauwaƙe mana wannan tafiyar tamu. Allah ka sauwaƙe. To duk yana cikin sauwaƙe tafiyar, musamman sauwaƙe wanda babu takife a ciki. Wato wai anna bu'uda, kuma Allah ka nade mana nisan tafiya. Dan ana tafiya Allah yana nade hanya, musamman tafiyar dare inda aminci, to Allah yana nade hanya. Idan ana tafiya a lokacin da ake da aminci a Najeriya, wallahi ina cikin beneficiaries na tafiyan dare. Akwai amini na Alhaji Abubakar Ajiya, mukan ɗauki mota daga Gombe ko daga Bauchi, muna jami'a ma, farkon fara jami'a.
Muna barin Bauchi irin ƙarfe 9 na dare, Injiniya Isa Muhammad ya san shi. Muna isa Maiduguri lokaci ƙarfe 3 na dare, ba abin da ya dame mu, tafiyar dare muke yi. Ba ma tafiya da rana, sai mu ɗauki mota mu yi yawon mu a dare. Wannan ina maganan kamar shekara 20 da maybe shekara 30, 29, 28 da suka wuce, cikin aminci, kuma baka fargaban komai, haka za ka yi tafiyar taka a cikin aminci. But a yanzu da ranar ma kana gida baka kuɓuta ba. Na yi tafiya nake ga wasu 'yan uwan wajen mutum 150 ma an sace su a ɗaya daga cikin jihohin North West ne ko wace jiha ne? Na Sokoto ne ko? To Allah ya bayyanar da su. Muna roƙon Allah da mafi girman sunayensa na Alhayyu Alqayyum, Allah ya bayyanar da su, Allah ya kuɓutar da su. Waɗanda suke irin waɗannan ta'addanci, Allah ka shirye su, Allah ka shirye su. Idan ba za su shirye ba, Allah ka mai da fitina da bala'i ya kare a kansu. Abin takaici, mutane su zo suna kidnapping ɗin wasu, ko suna banditry, ko suna terrorism, kuma kuna yi wai kuna Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kai ka ji bata wa addini suna. Abin takaici, al'amari ya lalace. Wallahi ne abin da ya fi kular da ni shine kuna yin abin da addinin ya hana, a kuma kuna kiran wai Allahu Akbar. Ka duba yadda ake bata sunan addini, ake tarnishing image na addini. Me hada ku da Allahu Akbar? Abin da kuke ba addini ba ne, addini bai karantar ba. In addini ya fito da hujja da aya da hadisi, ai magana da ku mana. Inda da hujja na addini, da tuntunin ba ku daina kidnapping ko banditry ba. Ba wanda zai yi wannan ya ce wai addini yake, babu shi. So ku daina jingina abun nan ga addini. Duk wanda ya ji irin wannan abubuwan, ba addini ba ne. Wannan abun bai da alaka ta nesa da addini, balle ta kusa. Babu alaka, babu alaka. A daina jingina addini gare shi. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Allahumma anta sahibu fi safar. Saura minti nawa? Na mun ƙari minti 10? Ƙarin minti 10? To sai mu tashi akan wannan dan ai ba ku ga batun tunan. Ai subhanallah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Za mu tashi insha Allah mu maimaita du'a safar din a karatu na gaba. Allah ya ji iyayenmu da malamanmu, Allah ya gafarta musu, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ta'ala ya taimake mu akan daidai, ya kare mu daga shedan. Allah ta'ala ya amintar da mu, ya albarkaci rayuwa, ya sauwaka mana kuncin rayuwa a ƙasar mu da a duniya gaba ɗaya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wallahu ta'ala alam. Akwai bawan Allah da ya zo ɗazu, muna maraba da zuwansa, Ustaz Muhammad Awwal. Ya zo ne takanas ta Kano don ya gaishe mu kamar yadda kullum ake za mu zuwa, kuma ya ba mu labarin ya samu admission, zai je Jami'atul Azhar, ya samu qabul a Kulliyatul Hadith. Allah ya albarkace shi, ya ba shi ilimi mai albarka. Mu ma Allah ta'ala ya albarkace mu, ya kuma albarkaci abin da yake ilmantar da mu. Duk waɗanda suke zuwa musamman don su ziyarce mu, ko da ba mu gaisa ba, muna godiya. Allah ya biya ku da gidan aljanna, ya ƙara mana son juna don neman yardarsa. Wallahu ta'ala alam. Amin ya rabb.
الله أكبر، الله أكبر. الله.